Dan Allah ki tashi, in dai wannan kalmar zaki ci gaba da gaya min, ki tashi kawai ki bani waje. Na fa ki ce in rabu da shi.
Shi fa ba san ki yake ba, ba take yake ba. Dan me ba za ki rabu da shi ba?
Shi yasa na kira ki ki bani shawarar yadda zan yi so ni.
Shawari ne wannan ɗin ma, in har kin ga za ki iya ɗauka, kin yarda da zan iya baki shawara mai kyau.
Ina jin ki.
Ki rabu da shi.
Ki san yadda na tsani in ji furcin kalmar ki rabu da wanda nake ƙauna.
Ni dai shawari guda ɗaya zan baki akan wannan, kawai ki rabu da shi.
Ba na jin zan iya rabuwa da shi. Dan Allah ki daina gaya min in rabu da shi.
Me kike so in ce miki bayan wannan kalma?
Kawai ki gaya min ya za a yi.
Maganan da za a yi guda ɗaya ne, ki rabu da shi.
Walda, dan Allah ki tashi, in dai wannan kalmar zaki ci gaba da gaya min, ki tashi kawai ki bani waje.
Ok, in tashi in tafi.
Ba na buƙatan ganin ki, ta min a gani kawai, ba na son ganin ki, dan Allah ki fita. Kawai ni na kira ki ki bani shawarin ya zan yi in samu muradin raina, ki zo kina gaya min in rabu, dan Allah ki tafi. Ne da abin da ke damu.
Shikenan, zan tafi. Amma na san wata rana za ki neme ni.